Category guda shida. Don Allah, don Allah, ku dibi girman Allah, garin Waramu a Anka Local Government suna cikin hali na ƙaƙa za su yi. Wa'annan bayan Allah ɓarayi sun kai musu attack ƙarshe 6 na yamma, suka kore mutanen gari. Wallahi Yuhusan, ina baka tabbacin gidan da an ka ƙone a Waramu a Anka Local Government sama ga gida ƙwara 50 da wani abu. Shi wanga abin da ake nuhi da rumbu, wurin sa abinci. Yuhusan, an waye gari in sun ka je za su buge wurin, su kunna wuta ta shiga wurin. Duk wanda an Waramu, in dai babu wanda Allah ya kaddare abin nan ba, wa'annan gidajen da nake faɗa ma, gida sama ga gida 50, wallahi babu wanda ya hita da ko riga.
Sauraronmu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da kawo muku shirarruwa na musamman. Kuma kamar da kuke gani a wannan ɗakin namu, a karo na farko muna ansa baƙuncin Honorable Rilwanu Villager Manya Anka, wanda tsohon kantoman Waramu ADC Anka Local Government, kuma ɗan gwagwarmaya wanda ya sha fitowa a kafafen yaɗa labarai inda yake ba da kariya akan tafiyar Honorable Zannan Bungudu. Ranka ya daɗe, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To sunana Yusuf Hashim Sani, ni zan jagoranci akalar wannan shiri. Za ku iya kama mu kama daga shafukanmu na YouTube, Instagram da kuma website ɗinmu na www.usantv.com. Kuma muna a nan bypass dabra da filin jirgi. Ranka ya daɗe, kasancewar idan muka gayyato ba.
Kamar da ka ce in gabatar da kaina da kuma irin matakin da na taka har Allah ya kawo ni a wannan wuri. Mai girma Yuhusan, ya kamata in Allah ya so zan samu lokaci in zamna da kai don mu yi maganganu irin na siyasa, domin in ƙara faɗa ma wane ne ni siyasance da kuma mu'amalance. A yau abin da attahi da ni da kai, attahi da ni a wannan gida naka, abu ne wanda ya shahi al'umma na mutanen Anka Local Government baki ɗaya, especially abin da ya faru shekaran jiya a wajajen ƙarhe 6 na yamma har zuwa ƙarhe 11 na dare, inda ɓarayi suka shiga wannan yankin namu, inda ni riƙo a matsayina ina tsohon kantoma na Waramu ADC, inda suka ci karansu ba babbaka. Tun misalin ƙarhe 6 suna cikin garin nan har inda an kace ma ƙarhe 12 na dare ta buge. To da farko dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma Anka da kewaye, a madadina da kuma 'yan uwana da iyalina da abokan gwagwarmaya, muna wa wa'yannan mutane wa'yanda muka hito yanki ɗaya, wuri ɗaya, tsatso ɗaya, inda kuma muka samu ibtila'i na wa'yannan bandits suna shiga suna kashe mu ɗaya bayan ɗai. Bisa ga wa'yannan abubuwa da ke faruwa a cikin wannan yanki namu, mu mun sani na cewa gwargwado Allah ya mana jagorori daban-daban wa'yanda muna tunanin suna iya taimakon mu ta kowace hanya. Yau an waye gari idan ba hitowa kai irin wannan kawar ba, babu inda wanda an ya samu irin wannan matsala ke samun taimako ba, sai an hito irin wannan kafa domin a faɗa ma duniya abin da ya riga ya faru. Nan muke tunanin na cewa wasu za su gani waɗanda 'yan yankin ne, wasu kuma mun zaɓe su, muna tunanin na cewa Allah ya sa saƙon ya isa gare su don su taimaki waɗannan bayan Allah. A makasudin abin da azzakuwa ta, kamar yadda na riga ni jaje ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki Anka baki ɗaya da kuma mutanen karkara na Anka Local Government, a waɗanda wannan al'amari ya faru gare su, su ne a ADC da na riga ni mulki, kuma Allah ya ƙaddari wannan ibtila'i ya faru.
Ya kamata in hito in faɗa ma duniya irin damuwa da baƙin ciki wanda nake ciki bisa ga irin tun da abin nan ya faru. Yau ina faɗa ma Yosan, kwana 2 da faruwar abin nan, babu mutum guda wanda ya taka ya je ko da gudunmawa ne ya kai ma wa'annan bayan Allah.
Har da gwamnatin jihar Zamfara.
Abin da an makasudin ma zakkuwa ta na farko, na shigo wannan wuri ne domin duk wani wanda adda madahon iko a cikin jihar Zamfara, ai ba magana gwamnati ɗaya ba. Na san muna da kansila wanda shi ma ɗan mazaɓan ne, na san muna da shugaban ƙaramar hukumar mulki wanda zaɓe ne aka riga aka yi, na san muna da state assembly wanda an riga an zaɓe shi, na san muna da ɗan majalisar tarayya wanda mu ma mun riga mun zaɓe shi, na san muna da sanata wanda ya hito daga wannan yankin, na san muna da gwamna wanda kuma an riga an zaɓe shi. To wa'annan bayan Allah da na faɗi, balle ka ce ka dawo ka ɗauki wata riga ko kuma ƙila ka tihwarka ko kwanon gidanka ya fara ci an zo an kashe. Sa'an nan abin ban haushi, abin baƙin ciki, a ce abin nan ya faru muna da shugabanni. In kun sani to ya kamata ku taimaki wa'annan bayan Allah, in kuma ba ku sani ba ya kamata yanzu ku sani, don ku Allah ya ba dama. Tun daga mai girma kansila na wannan mazaɓar, tun daga mai girma ɗan majalisar jiha na wannan Anka Local Government na State Assembly, tun daga mai girma chairman na local government, kaji wa'annan guda uku, suka hada da ɗan majalisar tarayya, kaji mutum huɗu, suka hada da sanata dungurungum Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto. Muna kira gare ka, kai ne baya mai goya marayun Allah, ka wa Allah ka sa hannunka dumu-dumu cikin garin Waramu ka taimaki wayannan bayan Allah, kamar irin ibtila'in da muka ga ya riga ya faru a garin Gumi, ka kai musu ɗauki. Mutanen nan da ka sani sama ga magidanci wanda an kai kawutin an ka ƙidaya, magidanci mai mata nake ma magana, sama ga mutum 126 waɗannan ina faɗa ma babu wanda ya hita da kowane abu, amma gidaje total gidaje gida 54 waɗannan su a gidajen da suka ƙone kuma mutu. Mai girma gwamna, ina kira gare ka, na san ka, na san wanda akai, kuma na san abin da haka iya yi, kuma na san adali kake ga kowace irin sabga. In kace za ka yi, za ka yi, ba za ka waɗa ƙarya ba. Ka wa Allah, waɗannan bayan Allah su sun ka zaɓe ka, ka dibe su da idon rahama, ka taimake su, ka agaza musu. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Anka, Allah ya azama wannan nauyi, ko kaso ko kada kaso, ya zan dole gare ka a yankin ka ne inda wannan al'amari ya riga ya faru. Ka taka wurin nan da gaugawa, ka dibi halin da mutanen da suka ciki, ka agaza musu. Mai girma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, muna kira gare ka da babban murya, ka wa Allah, ka wa annabi, ka agaji waɗannan mutane na garin Wara ma Anka Local Government. Wallahi tallahi ba su da abincin da za su ci, wallahi tallahi ba su da sutura, ba su da gida, ba su da inda za su saka su. Mutanen nan suna nan cikin inuwar bedo duka zazzanne, babu wani inda suka samun taimako bayan wurin Ubangiji. Tunda Allah ya kaddari wannan al'amarin ya riga ya faru, muna da ɗan majalisar tarayya, ya kamata a ce shi karan kai ne ya ɗauki gudunmawa ya kai a wannan wuri. To mutane ne waɗanda muke tunani kuna iya taimakon waɗannan bayan Allah. Ba mu hito wannan kawa ba domin mu faɗi wata magana wadda adda muni ga wani ba. Mun hito ne domin a taimaki waɗannan bayan Allah, kamar yadda muke ganin in ibtila'i ya faru, kowace local government shugaban ƙaramar hukumar mulkin su zai dage damtse ya tafi ya kai abin da Allah ya hore. Mai girma gwamna zai tura ya kai abin da Allah ya hore. Mai girma sanata zai ɗauki abin da Allah ya hore ya kai wa wa'annan mutanen abin da Allah ya riga ya ciyar da su. An waye gari al'ummar Wara mu a halin yanzu da suke ciki, wallahi tallahi in kaddibi mutum sai ka mai kuka, ka rasa inda za rasa inda zai sa kai ne, don ganin suka yi da kasan tashin kiyama ya riga ya tabbata. A ce ga gari hatta da sarkin garin gaba ɗaya duk abin da ka sani gidan gaba ɗaya an ƙone, gida sama ga gida 54. Mutanen ga yau kwana cikin na biyu ake, babu mutum guda wanda ya jajanta musu, babu mutum guda wanda ya ɗauke ɗauke ta ya kai musu.
Mai girma gwamna, ka wa Allah, ka wa darajar manzon Allah, ka taimaki al'ummar Waramu. Mutanen da sun ka zaɓe ka ne a matsayin kayan jam'iyyar PDP, ita sun ka riga su kai. Mai girma Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, mu yaranka ne ANPC, waɗanda muke tunanin na cewa ko don mu kana yi bale al'umma sun zaɓo ka daga wannan yankin. Ka wa darajar manzon Allah ka share mana hawayen da muke ciki. Wallahi mutanen nan suna cikin wani hali. Muna kira gare ku da masu arziki waɗanda Allah ya ba dama, ba su ɗaya ba, 'yan kasuwa da malaman addini, a taimaka ma waɗannan bayan Allah domin su ma su mai kai da rayuwarsu yadda kowane mumini yake ci, domin su samu sayi a cikin ransu. Amma mai girma gwamna, ka wa Allah ka taimaka, ka je ka sa a yi kwamiti a garin Waramu a dibi halin da gidajen nan suke ciki. Mai girma Abdulaziz Yari Marafan Sokoto, ina kira gare ka, kamar yadda kawwa al'ummar Gumi sadda ibtila'i ya faru gare su, kawa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san Anka kana son mu, kana kamnan mu, don ga masallaci na a halin yanzu ana yi ne wanda muke tunanin duk nan arewa babu iri ne. Kawa darajar manzon Allah, kamar yadda ka kawo wannan ci gaba a cikin Anka Local Government, bayan Allah nan ka agaza musu da abin da Allah ya riga ya kore domin su samu su ma su gyara gidajensu, su samu abin da za su yi su koma su ci gaba da hidimomin rayuwa. Wa'annan 'yan fashi da suka shiga a garin Waramu, wallahi ina faɗa ma abin da ke faruwa tun misalin ƙarfe 6 har inda an ka ce ma 11 ta da rabi har zuwa 12 na dare suna cin karensu babbaka. Da an je ga gida wuta aka yi a sama nan a sama nan. Wannan gobarar wuta da ta tashi, Allah ɗaya ne ya kashe ta, don ko da safiya ta waye an ka dawo ba a san iyaka hasarar da aka riga aka yi ba. To muna kira ga masu hannu da shuni waɗanda Allah ya ba arziki ta hannunsu, muna son don daraja Allah a agaza ma waɗannan bayan Allah. Ba dole sai waɗannan 'yan siyasa ba, duk wanda Allah ya hore ma, ku dubi waɗannan bayan Allah ku agaza musu. Mutane ne 'yan uwanmu, an waye gari ba su cikin gidan kansu, an waye gari ba su da abincin da za su ci, an waye gari ba su da wata hanya wadda sun ka dogara ga ita. Noma na aka yi, ba a bari a yi noma. Mutanen ga da ke sun ka samu sun kai dan noma abin da sun ka samu sun ka aje, an zo an ƙona abinci, an ƙona gida, an ƙona sutura, ina za su sa kansu? Don Allah mai girma gwamnan jihar Zamfara, kai wa girma Allah ka taimaki waɗannan bayan Allah, ba don komi ba saboda al'umma ne waɗanda suka hito ga wannan yanki, kuma yana da kyau mu hito wannan kafa mu faɗa ma duk wakilan da Allah ya ƙaddari muka riga muka zaɓa. Har zakkuwa yanzu babu mutum guda wanda muke tunanin na cewa yana iya yin wani abu ga waɗannan bayan Allah wanda ya wuce mai girma Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto da shi da mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare. Abin da ya sa ni faɗi Dauda saboda shi a gwamna, amma ni kowa ya sani ɗan APC ne. Kuma wannan magana da nake ba ina yin ta ba ne don siyasa ba, ina yin ta ne domin a taimaki waɗannan al'umma saboda suna cikin wani hali. Na san muna da ɗan majalisar jiha, na san muna da ɗan majalisar tarayya, amma babu abin da suke iya yi wannan wuri don wannan hitina ta yi ƙarfinsu. Ya kamata mu tsaya mu yi musu adalci. Amma na san mai daraja gwamna kana iya yi, na san Abdulaziz Yari kana iya yi. Kuwa Allah, kuwa manzon Allah, ku taimaki waɗannan bayan Allah. Daga ƙarshe ina ƙara nuna ilhamina da kuma rashin jin daɗi bisa ga abin da ya riga ya faru a Waramu ADC a Anka Local Government. Ina wa wa'annan al'umma jaje bisa ga abin da ya riga ya faru. Ubangiji Allah shi kawo muku ɗauki, kuma Allah shi kawo mana zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu da local government ɗinmu da ƙauyukan mu baki ɗaya. Allah shi kawo mana kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Kuma Allah maɗaukakin sarki shi kawo taimako ta kowace hanya domin waɗannan mutane su samu su gyara muhallansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda kuke ji, sako na musamman ne wanda Honorable Lilwano Villager Anka ya gabatar, wanda shine manyan Anka kamar yadda ya faɗa, kuma tsohon kantoma na Waramu ADC a Anka Local Government. Allah shi mai da alheri kuma Allah ya sa wannan saƙo ya isa inda ya dace.
Amin, amin, amin. Muna godiya sosai. To Ubangiji Allah shi kaddara, Allah shi kaddara.